Jama'a masu kallo da bibiyar shafukan Katsina Post a daidai wani lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga labaran ƙarshen mako tare da ni Usman Salisu Gurbin Mikiya. Farko ga kanin labaran. Kusan ɗalibai 600 ne suka haddace tare da sauke Alkur'ani mai girma a garin Daura. Gwamnatin jihar Katsina ta biya diyar miliyan 500 waɗanda aka yi amfani da wuraren su wajen gina titin Ƙofar Sauri. Hukumar KASIPA ta rarraba tallafin 20,000-20,000 ga sama da mutum 1,000. Mataimakin gwamna ya ƙaddamar da dashen itatuwa 2,000 a garin Kankara. Wannan da ma wasu labaran duk za su zo muku a cikin labaran namu. Makarantar Musulunci da Fasaha ta Shababil Khairi ta garin Daura ta shirya walima ga ɗalibai kusan 600 da suka haddace tare da sauke Alkur'ani mai girma. Daga cikin waɗanda suka haddace Alkur'ani mai girma akwai ƙananan yara maza da mata 'yan ƙasa da shekaru 12 da kuma matasa maza da mata 'yan sama da shekaru 17 duk a makarantar, wadda take a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Mansur Ƙofar Arewa. Sakataren gwamnatin jihar Katsina, Barista Abdullahi Garba Faskari, ya bayyana cewa sojojin Najeriya ba wai a yaƙi da masu tada ƙayar bayar ne suka ƙware ba, a har da taimakon al'umma. Barista Abdullahi Garba Faskari ya bayyana haka a lokacin da ya ƙaddamar da kammala gina rijiyar burtsatse mai amfani da hasken rana da gina ɗakunan yin bahaya da kuma aikin gyaran makarantar firamare ta gwaji ta garin Danja, wadda Manjo Janar Muhammad Dahiru Danja ya ɗauki nauyin gyarawa tare da taimakon shugaban sojojin Najeriya. Gwamnatin jihar Katsina ta biya diyar kimanin naira miliyan 500 ga waɗanda aka yi amfani da wurarensu wajen aikin faɗaɗa titin Ƙofar Sauri zuwa Shinkafi. Gwamnatin jihar Katsina ta biya diyar kimanin naira miliyan 500 ga waɗanda aka yi amfani da wurarensu wajen aikin faɗaɗa titin Ƙofar Sauri zuwa Shinkafi zuwa 'Yan Ɗaki a Katsina. Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Katsina ta bayar da cikin kuɗaɗen ga kimanin mutum 350 waɗanda aikin hanyar zai shafa da aka yi amfani da gonaki da gidajensu a Ƙofar Sauri da Shinkafi a kan titin 'Yan Ɗaki. An gudanar da bayar da cikin kuɗin ga mutane 350 a ranar Litinin 27 ga watan Janairun 2025 a ɗakin taro na sakatariyar ƙaramar hukumar Katsina. Kwamitin duba makarantu ƙarƙashin ofishin mai baiwa gwamna shawara kan ilimin firamare da sakandare na jihar Katsina suna ci gaba da zagayen duba makarantu na shiyar Daura. Kwamitin ƙarƙashin jagorancin mai baiwa gwamna shawara kan ilimin firamare da sakandare, Alhaji Nura Sule Katsayal, ya ci gaba da duba makarantu na garin Mashi da Ɓaure a ranar Litinin 27 ga watan Janairun shekarar 2025. Hukumar kula da inganta rayuwar al'umma ta jihar Katsina, KASIPA, ta ƙaddamar da rarraba tallafin naira 20,000-20,000 ga mutum sama da 1,000. Shugaban hukumar KASIPA, Dr. Mudansir Nasir, ne ya ƙaddamar da rarraba tallafin kuɗaɗen ga mata da aka zaɓo daga ƙananan hukumomi daban-daban na jihar Katsina a wani taro da ya wakana a farfajiyar hukumar. A jawabinsa, shugaban hukumar Dr. Mudansir Nasir ya bayyana cewa Gwamna Dikko Umar Radda ne ya bayar da tallafin na musamman domin rarrabawa ga matan masu ƙaramin ƙarfi domin su yi jari don dogaro da kawunansu. A wani labarin kuma, hukumar bunƙasa rayuwar al'umma da ba da tallafi ta jihar Katsina, KASIPA, ta tsaida rarraba kati na ATM tare da tallafin kuɗaɗe da ake ci gaba da yi a halin yanzu a jihar Katsina. Shugaban hukumar KASIPA, Dr. Mudansir Nasir, ne ya bayyana haka a lokacin da yake ganawa da manema labarai domin sanar da hukuncin da ya yanke domin kawo gyara kan matsalolin da ake samu wajen rarraba katunan ATM da kuɗin tallafi na CCT. Dr. Mudansir Nasir ya bayyana cewa ya kafa kwamiti da za su duba yanayin ƙorafe-ƙorafen da ake samu wajen rarraba katunan na ATM da tallafin, tare da bayar da shawarwari domin ganin an lalubo hanyoyin da za a kawo ƙarshen matsalolin da aka samu wajen rarraba katunan ATM ɗin da tallafin. Mai taimakawa gwamnan jihar Katsina kan 'yan Najeriya mazauna jihar Katsina, Chief Chukwuka Okoye, ya rarraba dafaffen abinci ga mutum sama da 500 da sabulai Da omo da jikunan ruwa sama da 50 da wasu kayayyaki ga mazauna gidan gyaran hali na cikin garin Katsina. Chief Chukwuka Okoye ya samu rakiyar masu ruwa da tsaki da ke ƙarƙashin ƙungiyar mazauna jihar Katsina wajen kai dafaffen abincin ga mazauna gidan gyaran hali na Katsina. Mataimakin gwamnan jihar Katsina Faruk Lawal Jobe ya ƙaddamar da dashen itatuwa 2,000 a garin Kankara ƙarƙashin gidauniyar Ahmad Uthman Pure Life Foundation. Mataimakin gwamnan Faruk Lawal Jobe ya ƙaddamar da dashen itatuwan 2,000 a makarantar firamare ta ƙaramar hukumar Kankara tare da bayar da gudunmuwar kuɗi ga wasu daga cikin ɗaliban makarantar. Sannu a hankali harkokin koyo da koyarwa na dawowa kamar yadda suke a da a ƙaramar hukumar Ɗan Musa bisa samun sauƙin rashin tsaro da ake samu a yankin. Sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Ɗan Musa ya bayyana cewa makarantu 25 daga cikin 34 da suke kulle sakamakon ƙalubalen tsaro da ya addabi yankin an sake buɗe su domin ci gaba da koyo da koyarwa a makarantar. Ƙarshen labaran kenan, sai an ku.